Watsa labaran ƙasashen Iran da Saudiyya sun ce shugabannin ƙasashen biyu sun tattauna batun rikicin Isra'ila da Falasɗinawa a wata tattaunawa ta farko ta waya tun bayan da suka dawo da hulɗar diflomasiyya a tsakaninsu. Kafofin watsa labaran Iran sun ce Shugaba Ibrahim Ra'isi da Yarima mai jiran gado na Saudiyya Muhammad bin Salman sun yi magana akan buƙatar kawo ƙarshen abin da ya bayyana a matsayin laifukan yaƙi a Gaza da Isra'ila ke aikatawa. Kamfanin dillancin labarai na Saudiya ya ce Riyadh ta jaddada yunƙurin, wato ta jaddada goyon bayanta ga Falasɗinawa da kuma buƙatar a shawo kan lamarin ta diflomasiyya. To a Rasha kuwa, kafofin watsa labaran ƙasar sun ce Shugaba Vladimir Putin ya isa Kyrgyzstan a ziyararsa ta farko zuwa wata ƙasa tun bayan da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayar da sammacin kama shi. A watan Maris ne aka ba da umarnin saboda zarginsa da kwashe yara daga Ukraine zuwa Moscow bayan ƙaddamar da yaƙi. Mr. Putin zai gana da shugaban Kyrgyzstan, wato Sadyr Japarov, ya kuma halarci taron ƙasashen tsohuwar Tarayyar Soviet. Kyrgyzstan dai babbar ƙawar Rasha ce, amma bata amince da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Kila aka ji a labaran duniyar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 340,000 ne aka tilasta wa barin muhallansu yayin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta a Gaza domin mayar da martani ga harin da ƙungiyar Hamas ta kai mata ranar Asabar. Isra'ila dai ta rufe mashigar, wato ta rufe iyakar zirin Gaza da Masar, duk da cewa wasu da dama sun yi nasarar tsallakawa zuwa wato ƙasar ta Masar. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana.
Isra'ila ta katse wutar lantarki da kuma ruwa daga shiga Gaza, sai dai kuma ƙasashe da ƙungiyoyi na ci gaba da kiran a samar da yanayi na kai tallafi Gazar da kuma baiwa 'yan gudun hijira damar ficewa. Hukumomi a Masar sun ce an fara tattaunawa domin ganin an kulla wata yarjejeniya ta kai ɗauki ga mutanen da yaƙin ya ritsa da su. Amurka ma ta ce tana tattaunawa da Isra'ila akan yadda za a taimaka wajen kwashe fararen hula daga Gaza bayan kwashe kwana 5 Isra'ilan tana lugudan wuta. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce dole ne a bayar da damar shiga da muhimman kayan buƙata ga mutanen da ke Gaza. Scott Paul na ƙungiyar agaji ta Oxfam ya ce abubuwan da ke faruwa a Gaza ba su da daɗin ji.
Our hope is that the voices of people who are affected and images of the suffering that are playing
Ya ce fatanmu shine masu faɗa a ji a duniya baki ɗaya za su saurari muryoyin mutanen da lamarin ya ritsa da su, su kuma dubi hotunan da suka bayyana da irin wahalar da ake ciki. Yanzu haka yanke lantarki da ruwa da aka yi daga yankin ya shafi duk wani da ke zaune a Gaza. Mutane fiye da miliyan 1 ne ke buƙatar abinci. Wannan ba labari ba ne mai kyau.
This is not a sustainable situation.
A ɓangare guda kuma, rahotanni na cewa dakarun Isra'ila na ci gaba da matsawa kusa da Gaza a wani ƙoƙari na afkawa ciki ta ƙasa bayan shafe kwana 5 suna lugudan wuta ta sama.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, can ma kan batun da ya shafi tsaron ne. Inda rundunar sojin ƙasar ta ce ta kashe 'yan bindiga fiye da 100 a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne bayan babban hafsan sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya umarci dakarun ƙasar su bi 'yan bindigar har maɓoyarsu domin kawar da su. Ga Ahmad Wakili da ƙarin bayani.
Rahotanni sun ce sashen sama na rundunar Operation Hadarin Daji ne ya yi wannan aiki bayan samun bayanan sirri da ke nuna cewa 'yan bindigar suna kan hanyarsu ta kai hari a wani ƙauye. Majiya daga rundunar sojin ta ce dakarun rundunar sun yi amfani da jirgin sama ne wajen kashe 'yan bindigar da ke tafiya cikin ayarin mashinansu a yankin Ɗan Sadau na ƙaramar hukumar Maru. Wannan na zuwa ne ƙasa da kwana guda bayan da babban hafsan sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya umarci dakarun nasa da su gaggauta kawar da 'yan bindigar da ke addabar al'ummar ƙasar, musamman ma a jihohin arewa maso yamma. A lokacin wata ziyara da ya kai wa dakarun rundunar sojin Najeriya da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram ne Janar Christopher Musa ya umarci dakarun da su daina jiran 'yan bindigar da sauran masu ɗauke da makamai da har sai sun kawo musu hari kafin su ɗauki mataki, inda ya bayar da umarnin bin masu laifi har mafakarsu domin kawar da su. A lokacin wancan ziyarar dai, babban hafsan sojin Najeriya ya isar da saƙon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce yana sane da sadaukarwar da dakarun sojin ke yi.
Wajen yaƙi da 'yan bindigar da sauran masu tada ƙayar baya da kuma neman zaunar da ƙasar lafiya. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
Yanzu kuma sai batun da ya shafi harkar man fetur, inda ƙungiyar masu saye da sayar da albarkatun mai ta Najeriya, wato NAGOSA, ta gargaɗin rufe gidajen man sakamakon ci gaba da fuskantar tsadar gudanar da kasuwancinsu a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta ce tsadar man da kuma tsadar dala sun sa wasu har sun ma fara rufe gidajen man su saboda gudun asara, idan har dole sai an sayar da man kan farashin da gwamnati ta ƙayyade. Abdullahi Idris Kofi shine mataimakin shugaban ƙungiyar masu saye, wato masu saye da sayar da man fetur ta NAGOSA a Najeriya. Ya wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Su waɗanda suke saida mana mai, masu depot depot, sun ce dala ta tashi har ta kai ₦1,000 da wani abu. Da haka a wajen kuɗaɗen da suke biya na shigo da man da clearing ɗin man da suke yi ya sa farashin ya musu tsada ƙwarai. Wannan canjin dala ɗin ya sa farashin man ya haura sosai. Da haka in sun kai mai a depot, suna sayar mama da mai a kusan ₦585 zuwa da 90. So idan ka sayo wannan mai, za ka biya mishi kuɗin mota. So landing cost na kaya yana kama mana daga 635 zuwa 640 ya zo Abuja. Da kuma gwamnati ta ce a sai da mai akan 615 zuwa 617 a irin Abuja. Kenan in ka sai da wannan man, za ka yi asara ta kusan ₦20 a lita. Kusan dukkan masu gidajen mai za ka suna rikewa ɗaya bayan ɗaya, saboda alal hakika dalilin shi ne suna cinye jaransu.
To
Babu wanda yake rayuwa a riba.
Kamar ka ce kuna hasara, yanzu me za ku yi kenan?
Me za mu yi illa mu tsaye da kasuwancin, tunda ba zai yi ba. Kasuwanci da kake asara ai ba dole ba. Ba gwamnati ce ce dole kai wannan kasuwa ba, kai ka sa kanka. Sai ka kulle gidan man, ka nemi wata sana'a daban ka yi. Banki sun daina ba mu bashi saboda tunanin cewa ba ribar da ake ci ba zai ci da kuɗin su.
To amma wani zai yi mamaki, gashi kuna koke bayan kuma ana cewa an sakar maku ku 'yan kasuwa mara, kuma kasuwa ce za ta daidaita farashi. Amma sai gashi kuna barazanar rufe gidajen mai saboda hasara.
To Alhaji Awwal, wannan bayani ne wanda yake ita kanta gwamnati abin da faɗi ba gaskiya ba ne ba. Saboda har yanzu ka je ka bincika, inda aka ce gwamnati ta yi regulation na wannan harka ta mai, babu wani ɗan kasuwa daban wanda ba gwamnati ba wanda ke shigowa da man nan. NNPC duka kaɗai take iya shigowa da mai a Najeriya. Saboda wannan man da ake saidawa 615 zuwa 17 ba haka yake zuwa a ƙasar ba.
To kenan kamar hamayya ce ta kasuwa tsakaninku da NNPC a matsayinsa na kamfani?
Eh, to ai kaga dole idan NNPC, gidajen man NNPC suna sai da mai 617, kuma a yanzu kashi 40 na gidajen man da ke Najeriya nasu ne, kuma suna raba man nan har ko ina suna sai da shi 617. To kai a matsayin kan ɗan kasuwa, ka ɗauki misali kamfani kamar AA Rano, shi ma yana da ƙarfi, yana da gidajen mai. Idan ya ɗauko man nan ya ce zai ya sai da shi 617, to shi fa akan asara yake. Ita kuma gwamnati, wancan NNPC da ke sai da mai, ita kaɗai san hanyoyinta. To shi ina kaga dole mu bar ma ita gwamnati kenan, ita kaɗai za ta sai da man.
Yanzu me kuke son a yi, me ƙungiyar ku take son a yi?
Abin da ƙungiyar ma take so ta yi, ya zama dole in dai ana son a fahimci wannan kasuwar kuma a ci gaba da ita, to gwamnati ta shigo da maganar dala ɗin nan. Sakin dalar nan da aka yi ake sai da ɗaya da aka ga dama a kasuwa har ta haura 1,000 da wani abu, wannan matsala ce sosai mai ƙarfi a cikin shigo da man nan, saboda ba za ka siyo man nan da naira ba, sai ka canza kuɗin ka san koma dala ka shigo da man nan. To in dai gwamnati ba ta shigo da ɗaukar mataki akan dala ba, to farashin mai ba a san iyakar inda ya kai ba.
Abdullahi Idris Kofi kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar masu saye da sayar da man fetur ta NAGOSA a Najeriya. To daga batun da ya shafi harkar man fetur sai kuma na noma, duka dai a Najeriya, inda masana harkar suka wato suke ganin cewa akwai hanyoyin da suka kamata a bi domin kaucewa matsalar ambaliyar ruwa da ake ta fama da ita yayin da duk aka sako ruwa a duk shekara daga kogin Lagdo na Jamhuriyar Kamaru. Tsara lokuta da manoma ke shukar rani da kuma lokacin damina zai taimaka wajen shawo kan matsalar ta'adin ambaliyar. Haka kuma masanan na ganin cewa gina madatsun ruwa a ɓangaren Najeriya domin ruwan na Lagdo ya riƙa kwarara ciki shi ma zai taimaka ainin. Dr. Muhammad Ali wani masani ne a fannin noma kuma manomi da ke jihar Adamawa, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ƙarin bayani.
A madadin a zo ana maganan diya ko kuma tallafi daga NEMA, ya kamata a haɗa kai, a haɗa gwiwa da manoma da NEMA da Gwamnatocin jihohi da hukumomin noma da ƙungiyoyin manoma da ƙananan hukumomi a samu kalanda. Misali, damuna yana somawa a watan 5, 6, manoma dai suna soma